Manyan dalilan da yasa kake yawan cin stop loss shine kana complicating ɗin kanka, kuma kana complicating ɗin chart ɗinka. Wannan shine yasa idan ma ka zo executing ɗin trade ɗin, sai kaga ka san da cewa kana da opportunity na shiga trade a nan wajejen, amma kuma ka san da cewa maybe idan kasuwa ta je waje kaza, wannan trade ɗin zai iya reversal. Gabaki ɗaya kana complicating ɗin kanka ne. Wannan shine da yasa baka samun confidence idan har ka zo za ka yi trading. To insha Allah wannan bidiyon zai canza maka yadda kake yin trading ɗinka, domin a wannan bidiyon Allah yadda zan yi bayani ne akan top down analysis, yadda za ka yi top down analysis, the best way da za ka yi approaching ɗin kasuwa. Za mu yi amfani ne da two time frame. Time frame na farko shine zai kasance higher time frame ɗinka, kuma a nan ne inda za ka yi bias ɗinka. Time frame na biyu shine zai kasance lower time frame ɗinka, inda za ka yi entry ɗinka. Wannan shine zai kasance part 17 na free SMC course ɗinmu a cikin harshen Hausa. Saboda haka idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗin nan, kada ka manta da ka danna mana alamar nan ta ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai. Sannan idan har akwai wani abin da baku gane ba, feel free ku faɗa min shi a comment section. Kai idan akwai wani bidiyo da kake so in yi bayani akan wani abin da ya shige maka duhu, ka faɗa min a comment section, ni kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in yi bidiyo in yi bayani akan wannan abin domin kowa ma ya amfana. Idan ma baka da komai, baka da wani abin da zaka faɗa, ka fahimci komai da komai, to please ka yi comment da "true SMC". Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon. To kamar yadda kuke gani, a yau insha Allah za mu yi bayani ne akan top down analysis. Kamar yadda kuke gani, zan yi amfani da wannan illustration ɗin in yi muku explaining ɗin komai da komai, kafin nan kuma sai mu shiga cikin chart in nuna muku shi a real chart da kuma yadda za ka yi approaching ɗin shi. Domin dole sai ka fara fahimtar komai da komai in form of illustration. Domin idan har baka fahimci wannan illustration ɗin ba, to bana jin idan har ya kasance mun shiga cikin chart akwai abin da za ka iya ganewa. Saboda haka ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka buɗe idanunka, ka tsaya ka natsu, ka fahimci yadda wannan top down ɗin yake. Domin duk abubuwan da muka yi bayani a baya kamar sharar fage ne, sai yanzu ne ma muka fara asalin SMC ɗin. So kamar yadda kuke gani, kafin mu fara bayani akan illustration ɗin, yana da kyau ku san POIs ɗin da muke yin amfani da su a cikin SMC. Kamar yadda kuke gani, POI na farko da muke amfani da shi shine decisional POI. Wannan shine POI ɗin da ya zo bayan inducement. Misali, kasuwa tana ɗaukar inducement, duk wani POI da ya zo idan har valid ne, zai iya kasancewa order flow, sannan zai iya kasancewa order block. Duk wanda ya zo za mu yi amfani da shi a matsayin decisional POI. Na gaba kuma shine extreme POI. Shi kuma extreme POI shine kamar a ƙarshe kenan, shine order flow ko order block na ƙarshe, unmitigated order flow ko order block na ƙarshen market, wanda idan wannan decisional POI ɗin ya yi failing, za mu jira kasuwa ta yi mana mitigating ɗin wannan decisional POI ɗin. Sai dai kuma ba wai da iya POIs kawai muke yin amfani ba, muna yin amfani da liquidity sweep, wanda gabaki ɗayansu, each and every one of them, na yi bayani a kansu. Yanzu ne zan haɗa su gabaki ɗaya in explain ɗin komai da komai. So muna yin amfani da liquidity sweep. Wannan liquidity sweep ɗin zai iya kasancewa inducement liquidity sweep, zai iya kasancewa engineering liquidity sweep. Inducement liquidity sweep shine kamar yadda kowa ya sani, inducement shine recently formed valid pullback ɗin da kasuwa take yin creating. So yanzu misali, for instance, a nan idan market tana tafiya a haka, definitely mun san idan da akwai wani liquidity a nan, shine zai kasance mana kamar POI ɗinmu, misali mu ce decisional POI. Wannan kuma shine zai kasance mana inducement liquidity. So instead of mu ce lallai lallai sai mun jira kasuwa ta yi mitigating ɗin wannan decisional POI ɗin, zai iya kasancewa market ɗin ta yi sweeping ɗin wannan inducement liquidity ɗin, wanda idan ta yi sweeping ɗin shi, market ɗin za ta koma ta yi breaking structure ba tare da ta zo ta ɗauki wannan POI ɗin naka ba. Saboda haka shi ma yana cikin form of POI ɗinmu. Abin da nake nufi da liquidity sweep, misali yanzu wannan shine line inducement ɗinka. Misali yanzu a haka market ɗin nan take tafiya, kamar yadda kuke gani, wannan shine inducement ɗinka. So idan market ɗin ta dawo retracing a haka, sannan kuma ya kasance ta yi sweeping, candle ne, candle ya kulle a ciki, bai kulle, bai yi haka ba, misali ba ta yi haka ba, kasuwan ta yi haka ko haka, ya kasance dai kawai candle ne ya gota, candle ne ya yi streaking through, a body ɗin bai kulle ba, shine abin da muke cewa liquidity sweep. So zai iya kasancewa engineering liquidity, zai iya kasancewa inducement liquidity sweep. Dukansu na yi bayani akan engineering liquidity. Idan akwai abin da baka gane ba, za ka iya zuwa kalla a can. Sannan wannan shine time frame alignment ɗin da nake yin amfani da shi, ko kuma in ce muke yin amfani da shi a cikin SMC. Da yawan mutane suna yawan tambaya ta akan a koya musu top down daga weekly zuwa daily zuwa 4 hour zuwa waye zuwa waye. So guys, a SMC da two time frame kawai muke yin amfani wajen yin trading. Ba wani confusion, ba wani ka je wani daily, ka zo 4 hour, ka zo waye, ba ma wannan. Da two time frame muke yin amfani. Time frame na farko shine higher time frame ɗinmu. Wannan higher time frame ɗin muna yin amfani da shi ne wajen bias, sannan kuma lower time frame kuma wajen entry. Mun yi bayani akan entry, na ce muku change of character with inducement. Idan baka kalla ba, akwai bidiyon a cikin playlist, zaka iya zuwa kalla. So Misali yanzu idan ka zo, ya danganta da kai wani kalar trader ne, ya danganta da irin lokacin da kake da shi na zaunawa ka kalli market, na zaunawa ka daɗe kana yin analysis, na zaunawa dai ya kasance ka nutsu a wannan lokacin, ka bawa kasuwa wannan lokacin naka, ya danganta. So amma kowane kalan trader ne kai, da akwai alignment ɗin da za ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, idan daily shine time frame ɗin da za ka yi amfani da shi, 1 hour shine zai kasance entry time frame ɗinka. Misali idan a daily time frame abin nan ɗinka yake, misali yanzu wannan shine inducement ɗinmu, ko ba haka ba? Kamar yadda kuke gani. Sannan bayan wannan ya zama shine inducement ɗinmu, wannan shine zai kasance POI ɗinmu. So kun ga wannan move ɗin da kuka gani zai kasance maka a daily time frame, sannan kuma wannan POI ɗin shi ma na daily time frame ne. Kasuwa tana yin mitigating ɗin wannan time frame ɗin, hakan yana nufin kasuwa ta yi mitigating ɗin higher time frame POI. So za mu koma lower time frame domin mu fara neman entries ɗin da za mu yi amfani da su. Wannan shine abin da nake nufi. Sannan idan 4 hours shine higher time frame ɗinka, a ciki ne kai bias, kai marking ɗin higher time frame inducement ɗinka, ka jira kasuwa ta zo ta yi mitigating POI kamar nan kenan, so za ka yi amfani da 15 minutes wajen shiga trading. Sannan idan 1 hour shine, za ka yi amfani da 5 minutes wajen shiga trade. Sannan idan da 15 minutes kake yin amfani, za ka yi amfani da M3 da kuma M2. Wannan 15 minutes ɗin na irin mu ne waɗanda misali ko kai ɗalibi ne ko baka dai da lokaci sosai da sosai da za ka zauna ka yi interacting da chart da sauransu, so za ka yi amfani da wannan 15 minutes ɗin. To me personally, ina yin amfani da shi. Sannan kuma execution time frame ɗina ina yin amfani da M3, wani lokacin kuma ina iya amfani da M2, amma dai mostly 15 minutes M3. Kawai dai ana haɗawa ne da M2 should in case idan kasuwan ta zo in form of a small small candle. Sannan idan M5, kamar scalpers kenan, idan za ka yi amfani da M5, za ka yi amfani da M1 a matsayin entry time frame ɗinka. Waɗannan su ne lower time frame alignments ɗin da muke yin amfani da su. So a wannan illustration ɗin da na zana da kuke gani, baƙin zai kasance shine higher time frame, sannan jan shine zai kasance mana lower time frame. So kamar yadda kuke gani yanzu a wannan wajejen, idan kuka duba yanzu wannan move ɗin da kuka gani yanzu na zana, gashi nan haka an ɗauki inducement kamar yadda kuke gani. Wannan move ɗin wanda yake da baƙin zanen nan shine zai kasance mana higher time frame. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan market ta ɗaukar mana inducement. Yanzu gashi nan a nan kasuwa ta ɗauki inducement. Bayan kasuwa ta ɗauki inducement, idan misali daga nan wajejen kasuwan ta yi sweeping, ta ba mu abu kamar haka, wannan liquidity sweep ɗin ya kasance a nan wajejen sweeping ɗin shi tai, to ba lallai mu jira kasuwa ta yi mana mitigating ɗin wannan higher time frame POI ɗin ba. Kawai za mu fara neman trade ɗinmu ne daga daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani. So amma tunda ya kasance a nan kawai na ɗauke shi a matsayin breaking aka samu, za mu jira kasuwa ta yi mitigating ɗin wannan POI ɗin. Kasuwa tana yin mitigating ɗin wannan POI ɗin. Kamar yadda kuke gani, kasuwan ta taɓa mana higher time frame POI. Abin da za mu yi shine mu je zuwa lower time frame idan mitigation aka samu. Idan kuma sweep ne, shi ma zaka je zuwa lower time frame. So normally kun san da cewa duk da ya kasance a higher time frame kasuwan tana uptrend ne, amma idan ka koma lower time frame zaka gane cewa kasuwar kuma a nan downtrend take tafiya, tana creating ɗin higher high, higher low, tana ɗaukar inducement, tana creating dai lower time frame structure na wannan retracement ɗin kamar yadda kuke gani. So definitely idan ka zo zaka samu kasuwan nan, abu na farko da zaka fara marking shine zaka yi marking ɗin recently formed valid pullback ɗinka. Yanzu misali a nan wajejen yanda market ɗin nan take tafiya haka, misali a nan ina ne zai kasance mana inducement ɗinmu? Kun ga definitely wannan shine inda za mu yi amfani da shi a matsayin inducement, ko ba haka ba? Abin da muke expecting a nan shine market ɗin za ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin. Bayan ta ɗauki wannan inducement ɗin, sannan kuma za mu yi expecting ɗin market ɗin za ta yi dropping, ta zo ta yi mana breaking ɗin structure. So amma idan har ya kasance kasuwa ta yi aligning da higher time frame POI, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, idan kuka duba ai mai market ɗin ta taho haka tana tafiya in a bearish wave kamar yadda kuke gani. In ku duba, an ɗauki inducement a nan, an samu break of structure. So definitely za mu iya cewa wannan shine inducement ɗin mu, ko ba haka ba? So bayan an ɗauki wannan inducement ɗin, muna expecting ɗin kasuwan za ta yi dropping ne. To amma tun da ya kasance kasuwan ta yi aligning da higher time frame POI ko liquidity sweep ko kuma decisional ko extreme ko whatever da kake amfani da shi a matsayin POI ɗinka, wannan level ɗin ya tashi daga inducement ya koma change of character. Kun gane? Wannan ya tashi daga inducement ya koma change of character. Sannan a nan ɗin ma za ka yi amfani ne da iya major inducement, ba wai minor inducement ba. Idan kuka duba wannan inducement ɗin, ai wannan pullback ɗin ya faru ne bayan an samu break of structure, ko ba haka ba? Saboda haka definitely wannan, kun ga idan a ce nan inducement ne, kun ga me wannan major inducement ne, ko ba haka ba? Yanzu misali inda a ce market ɗin nan ta yi abu kamar haka, for instance a ce kasuwar nan haka ta, a nan muke da BOS ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu gashi, for instance yanzu a nan wajen. To kun ga wannan menene kenan? Wannan kun ga za mu kira shi da minor inducement, domin ya zo ne kafin kasuwa ta yi breaking mana structure, ko ba haka ba? To idan har ka tsinci kanka irin wannan yanayin wanda kasuwa ba ta yi providing a somewhere, So idan har ka tsinci kanka a irin wannan yanayin wanda kasuwa ba ta yi providing ɗin major inducement ba, ta yi providing minor inducement ne, sannan kuma ta yi mitigating higher time frame POI ɗinka, ba za ka yi amfani da wannan minor pullback ɗin ba, domin wannan shine asalin pullback ɗinka kamar yadda kuke gani. Saboda haka wannan level ɗin da kuke gani shine zai zama mana change of character ɗin kamar yadda kuke gani. Amma me, idan har ya kasance kasuwa ta yi maka providing ɗin major inducement, ta yi providing ɗin pullback bayan an samu wannan break of structure ɗin, so definitely za mu yi amfani da shi a matsayin change of character ɗinmu kamar yadda kuke gani, tunda dama shine zai mana aiki a matsayin inducement. So kamar yadda kuke gani, ana samun wannan change of character ɗin, dama yanzu muna lower time frame ne. Misali, idan mun yi amfani da 1 hour, nan zai kasance mana, jan zai kasance mana mai 5 minutes kamar yadda kuke gani. To yanzu muna kan under 5 minutes ne. So yanzu bayan an samu wannan change of character ɗin, kasuwan ta yi breaking ko ta yi sweeping, abu na gaba da zaka jira shine kasuwa ta yi maka creating inducement. Bayan ta yi creating inducement kamar haka, menene abin da zamu yi a nan wajejen? Definitely zamu jira kasuwan ta zo ta ɗauki inducement kamar yadda kuke gani. Sannan bayan kasuwan ta ɗauki inducement, definitely a daidai wannan level ɗin zai iya kasancewa da akwai wani POI daga daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani, da akwai wani POI wanda kasuwan za ta yi mitigating. Sai dai ba wai kowane lokaci ne kasuwan ya kasance take mitigating POI ba. Saboda haka advisably a wannan level ɗin, kasuwan tana maka creating inducement, kawai ka zo ka saita limit order ɗinka, ka saka stop loss ɗinka a daidai nan wajejen, sannan za ka iya yin target kamar yadda kuke gani. So amma me, idan kana so ka zama very conservative, a nan wajejen za ka iya jiran kasuwar ta yi mitigating ɗin wannan POI ɗin. Bayan kasuwar ta yi mitigating ɗin POI ɗin, mostly idan ka jira kasuwa ta yi mitigating ɗin POI, za ka iya missing ɗin wannan trade ɗin, domin gabaki ɗaya 3 minute time frame ne, ko kuma misali sai dai idan a irin su 5 minutes ko kuma 15 minutes kake amfani. Amma idan har kana amfani da M1 da ko kuma 3 minutes a matsayin execution time frame ɗinka, dole sai ka zama very very sharp kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen idan har ya kasance, for instance, a daidai nan wajejen kasuwan za ta iya zuwa kawai ta yi sweeping ɗin wannan lower time frame inducement ɗin, kuma tana yin sweeping ɗin shi, da akwai yiwuwar market ɗin daga nan kawai za ta je ta yi breaking structure ɗin nan ne kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen za ka iya shiga trade ɗinka a nan, ka zo ka saka stop loss ɗinka a nan. Ko da ya kasance kasuwan ta taho ƙasa ta yi mitigating POI, ka ga me, ka ba wa stop loss ɗinka enough space da zai yi breathing. So a nan kuma ina ne inda ya kamata a ce ka yi targeting? Ina ne inda za ka yi targeting? So immediately idan har ka samu wannan formation ɗin, change of character, inducement, kasuwan ta zo ta yi maka, ta yi mitigating POI ɗinka, ta ɗauki inducement, so definitely na san kamar yadda muka yi bayani, trading range ɗinka zai fara, ya fara ne daga nan. Nan shine trading range high ɗinka, sannan nan shine trading range low ɗinka na lower time frame kenan. Sannan kuma a higher time frame, nan shine trading range, a wannan wajen shine zai kasance maka trading range high ɗinka kamar yadda kuke gani a higher time frame, ko ba haka ba? So idan ka ga dama, za ka iya targeting ɗin iya lower time frame ɗin nan, kai targeting ɗin wannan BOS ɗin. Sannan kuma idan kasuwa ta yi breaking structure, ka ga me, za ka ƙara samun wani sabon trading range ɗin ne, sannan kuma za ka ƙara yin entry na biyu. Idan kuma ka ga dama, za ka iya cewa za ka riƙe trade ɗin nan har ya kasance kasuwa sai ta zo ta yi breaking ɗin structure ɗin nan kamar yadda kuke gani, wanda shi ma is not bad. Kamar yadda kuke gani, za ka yi targeting ɗin wannan external BOS ɗin. Amma a wasu lokutan wannan external BOS ɗin zai kasance trading range ɗin ya zama ƙato a lower time frame ɗin da kake amfani da shi. Wani lokacin za ka ga nisan shi ya kai daga nan zuwa, ya yi tafiya sosai da sosai. So a wannan lokacin kuskure ne ka ce wai za ka yi holding ɗin trade ɗin har a je a yi mitigate, har a je kasuwa ta zo ta yi ta baka wannan extreme POI, har a zo wannan external BOS ɗin naka na higher time frame. Advisably abin da ya kamata kai shine kai targeting ɗin wannan wajejen, ko kuma idan kana da fixed RR, misali yanzu anan ina ne stop loss ɗin, ina ne inda muka shiga trade? Misali yanzu anan muka shiga trade ko, so nan shine zai kasance stop loss ɗinmu. So misali a ce kai trader ne wanda kawai kana targeting ɗin fixed RR ne, misali kana targeting ɗin 1:3 ne a kowane kalan trade da zaka ɗauka. So definitely a nan wajen nan shine zai kasance target ɗinka, baka jiran sai an zo kan wannan external BOS ɗin. So amma normally, idan kuma normal, zaka iya zuwa kai targeting ɗin wannan high ɗin, wanda gaskiya wannan ya fi zama very very sharp, domin zai iya kasancewa idan ka zo ka ce kasuwa sai ta zo wannan external BOS ɗin, zai iya kasancewar kasuwan nan tana tafiya haka. In ka duba yanzu misali, market ɗin tana tafiya haka, sai kuma kawai ya kasance kasuwan ta buƙaci liquidity, sai ta dawo, duk wannan profit ɗin da ka samu sai ta dawo, sai a cire ka SL, sai kasuwan ta yi mitigating ɗin DC a extreme POI, ko kuma ta yi mitigating ɗin engineering liquidity, ta yi sweeping ɗin shi, sannan kuma kasuwan ta zo ta tafi BOS ɗinka. Kun ga me, gabaki ɗaya profit ɗin da ka samu daga daidai nan wajejen gabaki ɗaya ka yi asaran shi kenan, ko ba haka ba? So idan har ya kasance kai trader ne wanda za ka yi targeting ɗin wannan external BOS ɗin, abin da za ka dinga yi shine ka dinga trailing ɗin stop loss ɗinka.
Misali, yanzu anan ka shiga trade ɗin nan, ko ba haka ba? To kasuwa tana yin breaking ɗin wannan level ɗin, ka san da cewar muddin kasuwa ta dawo, misali yanzu anan kasuwa tana breaking ɗin wannan structure ɗin, normal yanzu anan wajen wannan menene abin da zai zama? Wannan zai kasance mana change of character na lower time frame, ko ba haka ba? So ka san da cewar muddin wannan market ɗin ta dawo, ba lallai ta zo ta yi sweeping ɗin wannan level ɗin ba. Sannan idan ta yi sweeping ɗin shi, ta yi breaking ɗin shi, ka san da cewar an samu change of character, kuma da akwai yiwuwar cewar wannan market ɗin fa is not interested in decisional POI, za ta yi mitigating ɗin wani ne. Saboda haka a nan wajejen idan kasuwa ta yi breaking maka structure, wannan structure ɗin da ta yi creating, ta yi breaking ɗin shi kamar yadda kuke gani, to ka tattago da stop loss ɗinka, ka dawo da shi daidai wannan level ɗin, ma'ana ka saita BE kenan. Ko da kasuwan ta dawo, kai dai baka cikin asara, kawai profit ɗin da ka samu ne za ka yi asaran shi, ko ba haka ba? So normally, to me personally, yanda nake trade ɗina shine, misali yanzu kasuwa ta ɗauki inducement, ko ta yi mitigating ɗin wannan POI ɗin namu kamar yadda kuke gani, zan yi targeting ɗin wannan wajejen kamar yadda kuke gani. So minimum abin da nake yin targeting kuma a matsayinka na trader, target ɗinka kada ya ƙasa da 1:2, trade ɗinka kada ya ƙasa da 1:2, trade ɗinka kada ya ƙasa da 1:2. A koda yaushe ka dinga targeting ɗin 1:2, 1:3, 1:4. Kada ka ce wai trade ɗinka zai zo, misali yanzu a nan wajejen risk to reward ɗinka ya kasance 1:1. Wannan kuskure ne, domin idan har kana ɗaukar trade 1:1, to fa za ka yi ta shiririta ne gabaki ɗaya ma baka san me kake samu a cikin wannan market ɗin ba. Saboda haka a nan wajejen in dai na duba na ga target ɗina ya kai 1:2 zuwa 1:3, to fa zan yi targeting ɗin wannan level ɗin ne. Kasuwa tana zuwa tana bani break of structure, abin da zan yi marking kawai shine yanzu na san da cewar nan wajejen shine zai kasance new trading range low ɗinmu kamar yadda kuke gani. So nan wajejen idan shine new trading range low ɗinmu, idan ku duba mai wannan shine zai kasance next change of character ɗinmu idan kasuwa ta yi creating ɗin major inducement. Idan kasuwa ba ta yi creating major inducement ba, wannan shine zai kasance major inducement ɗinmu kuma as well our change of character, ko ba haka ba? So a wannan level ɗin menene abin da zamu jira? Menene abin da zamu yi yanzu? Idan ku duba a wannan wajejen, a nan wajen idan ku duba, na yi amfani ne da major inducement, ko ba haka ba? Kasuwan ta ɗauki major inducement ne, amma anan kuma ta ɗauki minor inducement. Saboda haka kowanne kasuwa ta ɗauka, ko major ko minor, duk abu ɗaya ne, kun gane? So a nan wajejen kasuwan tana ɗaukar inducement, definitely muna da wani POI a daidai wannan level ɗin. Za mu jira kasuwan ta yi mitigating ɗin shi, sannan kuma za mu ƙara yin re-entry na biyu kenan a daidai wannan wajejen kamar yadda kuke gani. Sannan shi ma daga nan ka ga dama za ka yi targeting ɗin external BOS ko kuma me kai targeting ɗin next lower time frame BOS ɗinka. Amfanin considering da kuma fahimtar yanayin yadda lower time frame yake yin moving shine, misali yanzu sai ka zo za ka yi analysis, ka tadda kasuwar ta yi mitigating ɗin higher time frame POI, sannan kuma ka zo a daidai nan shine inda ya kamata a ce ka shiga trade ɗinka na farko, to kuma amma sai ka yi missing ɗin wannan trade ɗin. Saboda haka sai ka zauna ka yi analyzing ɗin lower time frame ɗin, kaga abin da lower time frame ɗin nan yake bayarwa, ko ba haka ba? So kasuwan a nan wajejen, kaga idan ka yi missing trade a daidai wannan wajejen, misali a nan ka yi missing ɗin shiga trade a daidai nan wajejen, ko? So kun ga kenan nan zai zama shine second entry ɗinka kamar yadda kuke gani. Sannan stop loss ɗinka za ka iya sa shi a ƙasan wannan POI ɗin. Sannan is either kai targeting ɗin wannan next BOS ɗin ko kuma kai targeting ɗin wannan external liquidity ɗin, ma'ana external break of structure ɗin, ko ba haka ba? So a nan wajejen za ka jira market ɗin menene abin da za ta yi. So kasuwan tana yin breaking structure, idan muna da wani inducement a nan, misali a nan idan ku duba kasuwan ai move ɗaya ce, ko ba haka ba? So idan ya kasance market ɗin ta yi creating ɗin wani valid pullback ɗin, zai kasance mana minor inducement. Idan kasuwan ba ta yi creating ɗin shi ba, wannan shine zai kasance major inducement ɗinmu, kuma as well shine zai kasance change of character. Saboda haka definitely abin da muke buƙata a nan shine kasuwan ya kasance ta yi sweeping ɗin wannan level ɗin ne, ba wai breaking ba. Ba ma buƙatar mu ga break a nan. Abin da muke buƙata shine kasuwan ta yi sweeping ɗin shi, ko? So bayan kasuwan ta yi sweeping ɗin shi, a nan ma za mu iya ƙara yin re-entry na uku kamar yadda kuke gani. Sannan shi ma za mu iya targeting ɗin external BOS ko kuma mu targeting ɗin wannan level ɗin shi ma kamar yadda kuke gani. Sannan bayan mun samu break of structure, za mu jira mu gani. Idan ku duba a nan kuma mun ci sa'a, kasuwan ta yi creating ɗin wani pullback ɗin bayan an ɗauki break of structure, gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu. Saboda haka yanzu definitely wannan shine major inducement mu kamar yadda kuke gani. So bayan an ɗauki wannan major inducement ɗin, a nan wajejen za a iya kasancewa muna da decisional POI. Za mu jira kasuwa ta yi mitigating ɗin wannan POI ɗin namu, sannan daga nan za mu ƙara executing ɗin wani trade ɗin. Sannan kamar yadda kuke gani, za ka jira kasuwan, maybe kai targeting ɗin nan ko kuma kai targeting ɗin wannan external BOS. So haka haka za ka yi ta tafiya. Kun ga menene? Normally idan muka ga dama za mu iya targeting ɗin nan, wanda is not bad. Yes, ka yi following ɗin trading plan ɗinka, amma kuma for more conservative da kuma following ɗin risk management, yana da kyau idan har nan ɗin za ka yi targeting, bi ma'ana idan external BOS ɗin nan za ka yi targeting, to fa ka dinga trailing stop loss ɗin. Kamar misali ana yin breaking ɗin wannan structure ɗin, to fa ka dawo da stop loss ɗinka Somewhere around this place. A haka a haka ka dinga ɗaukan profit ɗinka daga cikin kasuwa, domin abu mafi kyau da za ka yi wa kanka a wannan financial market ɗin shine learn to pay yourself. Ko yaya, idan har kasuwa ta bada kuɗi sannan kuma ka fahimci abin da kake yi, ka ɗauki wani abu daga cikin wannan kuɗin da market ɗin ta baka. Idan ba haka ba, market ɗin za ta dinga yin humbling ɗinka. So idan ka duba a nan wajejen, kusan trade nawa muka kama? One, two, three. Idan kuma ka ga dama, za ka iya kama wannan move ɗin gabaki ɗaya, wanda shi ma is not bad. So a nan wajejen, idan kana so za ka ƙara yin cramming. Idan kuka duba a nan, in dai minor inducement ne, za ku ga na rubuta shi ne a matsayin X. Idan kuma major inducement ne, za ku ga na rubuta shi ne a matsayin IDM, kamar yadda kuke gani. So wannan normal shine yadda muke yin top down analysis. Idan Allah ya taimake ka, normal a trading range za ka iya samun trade guda ɗaya, biyu, uku, ya danganta da time frame ɗin da kake amfani da shi wajen analysis ɗinka. Normal kuma a wani trading range ɗin za ka iya ganin kasuwan ma ba ma ta bada trading opportunity ba a lokacin, sai dai ka yi haƙuri, baka samu trading opportunity ba a wannan lokacin, sai dai ka jira kasuwan ta ƙara providing ɗin wani opportunity ɗin, kamar yadda kuke gani. So wannan shine yadda muke yi. Abu na gaba da zamu yanzu shine zamu je cikin chart in nuna muku yadda zamu yi applying ɗin all of this da na explaining a cikin chart. Sai dai amma lokaci ba zai bamu ba, domin bidiyon mu almost 20 minutes yanzu. So lokaci ba zai bamu ba gaskiya, sai in my next video za mu yi top down, za mu yi backtesting tare da ku insha Allah. A video na gaba zan yi explain ɗin all of this thing, yadda za ka yi applying ɗinsu a cikin chart da kuma yadda za ka yi following ɗin wannan procedures ɗin. Kawai dai abin da nake so shine yanzu kai digesting ɗin wannan illustration ɗin, kai digesting ɗin shi, ka tabbatar da ka fahimci each and everything. Kamar yadda kake analyzing ɗin higher time frame ɗinka, haka za ka yi analyzing ɗin lower time frame ɗinka har ka yi reaching ɗin external BOS ɗin nan, kun gane? So wani lokacin zai iya kasancewa market ɗin kawai za ta bada wannan daga daidai nan wajejen, tana bada wannan change of character ɗin daga nan wajejen, for instance daga nan wajejen tana bada wannan, kawai kasuwan za ta miƙe ba tare da ta ƙara bada wani entry ɗin ba, kun gane? Ya danganta da abin da kasuwa ta yi providing. Abin da muka gani kasuwa ta yi creating, wannan shine abin da za mu yi trading, ba wai abin da muke so kasuwa ta yi creating ba. So kada ku manta da please ku yi liking ɗin wannan bidiyon, sannan kuma ku sharing nasa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na na gaba. Allah ya sa mu dace.